Wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin abin da ke nuna tasirin ambatan Allah da zikirinsa da yabansa, fadar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce du'aul karb, addu'ar damuwa in mutum na ciki, ita ce la ilaha illallahu al-azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar damuwa, addu'ar da mutum zai karanta a yaye masa damuwa da baƙin ciki, ita ce la ilaha illallahu al-azimul halim. Ba abun bautawa bisa gaskiya da dacewa da cancanta sai Allah, shine mai girma, shine mai juriya da haƙuri, wanda za a yi masa laifi yana da damar ya ɗauki mataki, amma sai ya yafe ya kawar da kai. La ilaha illallah rabbul arshil azim, ba abun bautawa bisa gaskiya da cancanta da dacewa sai Allah ubangijin al'arshi mai girma. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard, ba abun bautawa bisa gaskiya dacewa da cancanta sai Allah ubangijin sammai da ƙasa, wa rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi mai karamci. Wa minhu hadithu Buraidah al-Aslami radiyallahu anhu. Haka daga cikin abin da ke nuni zuwa ga abin da muka ambata cewa yaban Allah da ambatansa na haifarwa da bawa fita daga dukkanin kunci ko damuwa kuma ya samu biyan buƙata, hadisin Buraida al-Aslami alladhi rawahu Ahlus sunan, wanda malaman sunan suka ruwaito, wa ibn Hibban, haka Ibn Hibban a cikin littafinsa na Sahihu Ibn Hibban, tartibin al-Imam Ibn Balban fi sahihihi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, sami'a rajulan yaɗu wa huwa yaqul, ya ji wani mutum yana addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu bi annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya Allah, inni as'aluka, ina roƙonka, bi anni ashhadu, haƙiƙa ni na shaida, bi annaka anta Allah, cewa kai ne Allah, la ilaha illa anta, ba abun bautawa bisa gaskiya da dacewa da cancanta sai kai kaɗai, al-ahadus samadu, wanda kai kaɗai kake, baka da na biyu, ahad, abinda baya da na biyu kenan. As-samadu, kai ne wanda dukkanin masu buƙata suke tunkarar ka da neman biyan buƙata. Alladhi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haifa ba, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma wanda baya da kini, baya da sa'a ko tsara, subhanahu wa ta'ala. Faqala, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan mutum yana roƙon Allah da wannan addu'a, sai ya ce wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, laqad sa'ala Allah bismihi al'azam, hakika wannan mutum ya roki Allah da sunansa mafi girma, alladhi idza da'a bihi ko idza du'iya bihi ajab, sunan da in aka roki Allah da shi yana amsa, wa idza su'ila bihi a'ta, in an nemi wani abu yana bayarwa. Wa rawa Abu Dawud wa An-Nasa'i min hadith Anas radiyallahu an, haka al-Imam Abu Dawud as-Sijistani da al-Imam an-Nasa'i sun ruwaito hadith daga hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare yarda da shi, annahu kana ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, Anas dan Malik ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam jalisan, suna zaune, wa rajulun yusalli, ga wani mutum yana sallah, thumma da'a, sannan sai ya addu'a a cikin sallar tasa, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Sai ya karanta wannan addu'a, ya Allah, ina roƙonka, bi anna lakal hamd, dukkan godiya da yabo sun tabbata a gare ka, la ilaha illa anta, ba abun bautawa bisa gaskiya dacewa da cancanta sai kai kaɗai, almannan, mai yawan ni'ima, mai yawan ba da Abinda aka nema ba tare da yayi gori ba, shine almannan. Badi as-samawati wal ard, badi as-samawati wal ard, kai ne makagin halittar sammai da ƙasa. Ya zal jalali wal ikram, ya ma'abokin girma da ɗaukaka da karamci, ya hayyu, ya rayayye, ya qayyumu, ya tsayayyen sarki. Mutumin sai ya karanta wannan addu'a. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad da'a Allah bismihi al'azam. Wannan mutum ya roki Allah da sunansa mafi girma, ismullahi al'azam. Da kaji ana cewa malam wani na da ita Allah, eh ka san mutane ba su san ba da kuɗi ne, da shi yasa ake ce masa haka nan ko a cewa ne yana da ismullahi al'azam, sai kaga sai kuɗi ko yawwa. Amma dai wannan ita ce. Akwai maganganu kusan guda 40 da wani abu kan ismullahi al'azam, amma wannan addu'o'in guda biyu da wannan da wadda ta gabace ta na cikin maganganu guda uku wanda suke most authentic, wanda suka fi ƙarfi, da wannan addu'a da wadda ta gabace ta. Laqad da Allah bismihi al-azam alladhi idza du'iya bihi ajab. Hakika ya roki Allah da sunansa mafi girma wanda ya roki Allah da shi yana amsawa, wa idza su'ila bihi a'ta, in an roke shi yana badawa. Fa akhbara an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bada labari anna ad-du'a yustajabu idza taqaddamahu hadha ath-thana wa dhikr wa annahu ismullahi al-azam, cewa addu'a ana amsa ta idan wannan addu'o'i suka gabace ta da wannan yabo ga Allah da zikiri wanda cikinsa akwai ismullahi al'azam.